To haka yake, masu bibiyan mu a wannan kafa ta Hausa News Today, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na Ina Mafita, inda muke tattaunawa mu kuma lalubo mafita a tsakanin al'amuran da suke faruwa a cikin al'ummar mu. To Malam Isa, barka da shigowa wannan shiri na Ina Mafita. Ya kwana biyu, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya Najeriya?
Najeriya ga
An ce Najeriya sai ɗan Najeriya, ko wani aka ce ya Najeriya, ya ce tana hannun 'yan koyo.
Ƙwararru ne.
To ko ina ga bai yarda da tuƙin direban ba ne.
Ƙwararru ne, a shekara kusan 30 ana tuƙi ana ba ƙware ba, ai ƙwararru ne dai.
To Malam Ismail, ina ga 'yan kwanakin nan a fagen siyasar Najeriya abubuwan da suke faruwa kowa ya sani. A yau Asabar, wato akwai batun da ya shafi zaɓen fitar da gwani na kujerar majalisar tarayya na jam'iyyar APC, wanda kuma an tsara gudanar da zaɓen ne a ranar Juma'a, sai kuma aka wato ɗaga aka mai da shi yau Asabar kenan saboda wasu dalilai. To Malam Ismail, rahotannin da muke samu cewa mafi yawancin wuraren da wato ake gudanar da zaɓen nan a mazaɓu daban-daban da suke ƙananan hukumomi, wato akwai wuraren da zaka samu mutane suna ƙorafi cewa ma ba a yi zaɓe ba. Wani wuraren kuma misali zaka ga misali ga inda aka tsaida aka ce za a yi zaɓe, ko mutane sun fito amma ba su ga alaman su waye za su yi zaɓen ba, sai ka ji kawai an ce a to ai ba wannan wurin ba ne, a wani wuri ne ake yi. Wanda kuma ni inda na zagaya a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, wato inda aka ce za a yi wannan zaɓen, na je wurin na ga mutane sun yi cincirindo. To amma abin da ya ban mamaki shine sai na ga kuma misali ana ta cewa ai ba a nan wurin za a yi ba, baccin kuma asalin sanarwa a hukumance nan ne aka tsaida za a yi zaɓen, filin firamare kenan na unguwar Rimi, sai kuma ake cewa a'a, a Locust za a yi. To da na je Locust ɗin, filin firamare Locust kenan, domin gani da ido, sai na ga can ma ga mutane an yi cincirindo amma ba zaɓen ake ba. To sai na kasa gane ina abin ya dosa. To kai ya kake kallon waɗannan dambarwa, wanda kuma misali wasu wuraren zaka samu an cimma matsaya, musamman abin da ya shafi kujerun sanata da gwamnoni, a wasu jihohin za ga wasu sun janye ma wasu. To ni ina ganin cewa misali wuraren da za a yi zaɓe yau, ina ga wuraren da misali ba a samu maslaha na wannan sasancin ba ne yasa ya kai da sai an kaɗa ƙuri'a. Kai ya kake kallon wannan batu?
To yanzu in ka kalla shi kamar yadda wannan abin ya faru, saboda mafi akasari ni dama wannan direct primaries ina da ji ne ko ana cewa za a yi shi.
Eh to amma ka ganin ai kusan shi ne abin da wato hanyar da za a bai wa talaka dama ya zaɓi ɗan takarar da ya cancanta, domin a baya ana ƙorafin cewa misali zaka ga ga wanda ya cancanta ya fito takara, to amma kuma su delegate ba shi za su zaɓa ba. To ba ganin wannan wani ƙoƙari ne da ita wannan gwamnatin na jam'iyyar APC ta yi wajen ɗabbaka demokaradiyya da kuma baiwa talaka dama ya zaɓi ɗan takarar da yake so?
To shi ne misali abin da za mu kalla duka gabaki ɗaya. Shi direct primaries ana maganin zai ba ma talaka dama ya zaɓi wanda yake so.
Tun daga matakin jam'iyya.
Tun daga matakin jam'iyya. Su talakan sai ka gane wani talaka ne zai zaɓi ɗan takara. Ɗan jam'iyya ne. Shi ma ɗan jam'iyyar zai kalli ne wanda zai amfana da shi yake kallo. Ba wai wanda al'umma suke kallo a matsayin maslaha ba. Saboda mafi akasari shi sa ka ga ai ita gwamnatin ta fi neman a yi consensus ɗin.
To amma ai jam'iyyar ta ba da dama kusan mutanen unguwa talakokin sun je sun yanki katin wato zama ɗan jam'iyya domin irin wannan ranar.
Eh to misali shikenan, duka har to duka jam'iyyu in ka kalla su suna ma da adadin membobin 'yan jam'iyyar su, misali za su iya cewa mutum kaza ne. Su kuma in ka je wurin da ake cewa za a yi primaries ɗin, da yawa za ka ga wasu daga 'yan wasu wuri ne ma suke zuwa wannan wurin da za a yi wannan zaɓen.
Sojan haya kenan?
Da yawa abin da dinga faruwa kenan. Saboda in ka zagaya ka ga yadda ƙorafe-ƙorafen suke tafiya, sai ka gane abun ba a shirya masa ba gabaki ɗaya. Su wanda suke cewa za su yi direct primaries ɗin, ko an samu tangarɗa wurin tsare-tsaren da suka shirya, abin bai yiwu ba, ko kuma ba mu sani ba shin menene ya faru. Amma dai in ka kalli yadda tsarin ya taho, in ka je wurin ka kalli 'yan kowane ɓangare da suka zo, suka gane ai kaman abokin hamayya ne da abokin hamayya kawai suke wurin, ba ma al'umma ba ne. Saboda mafi akasarin da suka zo wurin dama waɗanda suke tafiya ne akan harkar siyasa.
To amma akwai mutane fa waɗanda su ba sa siyasa, waɗanda kuma ƙila an yi ƙoƙarin misali janyo ra'ayinsu da faɗakar da su cewa ku zaɓa wane, domin in kuka zaɓe shi akwai yiwuwar in ya ci nasara zai yi muku abubuwa na ci gaba.
To bari in baka misali, a cikin 'yan takarkarin duka da suka sai fom ɗin, wane ne ya fito gaban al'umma ya zauna da al'umma ya ce ma ga ajandar shi da zai ma mutanen? Ka gane ai shi ne zai bayu ga su al'ummar da suke mazaɓar su yadda su iya fitowa ma su zaɓe ka, ko da mutum baya alaƙa ta harkokin siyasa, yana da zai je sai katin jam'iyya saboda kai.
Suna ta buga poster kuma suna ɗan gudanar da abubuwan da ya shafi ɗan tallafi, a tara mutane a ɗan ba su kayan abinci da ɗan jari na abin da bai gagara ba da sauransu. Ba ganin wannan wani ƙoƙari ne na janyo hankalin al'umma Wanda kuma na tabbatar cewa duk inda aka tara mutane za a raba musu tallafi, ba za a raba musu haka kawai ba, sai an yi musu jawabai, an kuma faɗa musu manufofin da ya sa ya zama wajibi ko ya zama ya kamata su ma su mai da biki.
To kaga shi na gaya maka yanzu, mafi akasarin mutanen da suka je wurin zaɓen mutane ne wanda su a jam'iyya suke, suna tare da ɓangaren wane ne, waɗannan kuma suna tare da ɓangaren wane ne. Amma su sauran al'ummar da mafi yawa suke yin zaɓe, shine ne nake magana a kansu.
To amma Ismail, ai a tsarin da misali, ai gara wannan tsarin, wanda a tsarin da su waɗannan 'yan jam'iyya ma wanda suke siyasa a matakin wato gunduma, za ka samu a wancan tsarin delegate wasu ma ba ma su ma sanin ma yaushe za a yi, ko ba su ma samun damar ma su je domin kaɗa ƙuri'a su zaɓi ɗan takarar da jam'iyya za ta tsaida. Ba ganin wannan ci gaba ne, kusan an ƙara dawo da abun kusa da al'umma?
Eh to, za mu kira shi ci gaba ne, saboda kullum duk mutumin da yake koyan abu yana kallon ina ne yake yin kuskure, yana kallon ina ne yake yin daidai. Saboda an daɗe ana yin delegate, ana ganin delegate suna kawo matsala. So amma in ka kalli abun ma ai yanzu ya ɗan sauya ne kawai, ɗan matsawa yayi. Amma bambancin shi da delegate ɗin kaɗan ne.
Me bambanci?
Yauwa, shine misali, shine gaya maka waɗanda suke, in ka kalla mafi akasarin waɗanda suka zo wurin da za su kaɗa wannan ƙuri'a, mafi akasari waɗanda su waɗancan mutanen da shi wakilin wani ɗan takarar ya ɗauka nauyi ne, ya je ce ku wani alheri, ku wani alheri, ku tattaro min mutane don su zo su mara mun baya. Ba wai su ne mutanen suka gamsu da shi wannan mutumin suka fito don su zaɓe shi ba.
To amma Malam Ismail, misali idan ka je kai ma mutane alheri, ka kuma nemi alfarman su zo su zaɓe ka, laifi ne a siyasa hakan?
Eh, a'a, ba laifi ba ne. To amma abin da ake nema shine su mutanen ka iya fitowa ka bayyana kanka, mutanen su gamsu mana.
Ba tare da ka ba su wani abu ba.
Ba ka tare da ka ba su wani abu, eh, saboda ai yau da gobe yanzu idan ka zo ka bani 10,000, sai wani zo ban 20,000, ba wurin shi zan koma ba? Ba kai zan kalla ko da ka fi shi nagarta, tunda abin ya zamana akan kuɗi ne.
Wato in na fahimce ka, bai kamata tun farko ka ba da kuɗi ba kenan.
Bai kamata ba.
To in ka ƙi ba da kuɗin, wani shi kuma wanda ƙila bai kai ka cancanta ba ya zo ya ba da kuɗin fa?
Eh, abin da nake nuna maka, tunda a siyasar ta ƙasar ta zama na sai da kuɗi. So ko da za a ba da kuɗin, ya kamata kai kanka ka fara shiryawa ne kamun kuɗin ya biyo baya. Saboda in kana shirye tsam, so ko da kuɗin ya zo gurin al'umma, ai ba kowane mutane suke kallon kuɗi a matsayin abu mai daraja da zai sa dole su zaɓi wani ba.
Amma fa Malam Ismail, a wannan halin da mutane wato an yi musu dukan shinkafan Hashimu, an yi musu dakan sakwara, ka tunanin kowa ne zai ga kuɗi zunzurutu ya tsallake wai saboda kawai shi kishin ƙasa, ko kuma a'a kai ya zaɓi bara gurbi a wannan marin da mutane suke amsan kiɗa?
Eh to, in dai kamar da kai magana, an musu dukan shinkafa Hashimun da ake magana. So ai yanzu ba magana kuɗi suke kallo ba, nagartacce kamata su kalla.
In dai sun bugu ba sa shi kuɗi ba.
Yau in sun Ba magana kuɗi ake ba.
To amma ka san an ce mutumin da ya faɗa ruwa, ko wuƙa aka miƙa mishi amsa zai yi.
Shi ne faɗa ruwa. Ko yanzu ai yana neman ceto ne. So wani irin ceto ya kamata ka nema? Ai an lokacin da ka wancan faɗawan aka miƙo maka takobin ka kama, ai yankan ka yi. To kuma ka ga wani ya zuro, ai kamata ka lura da shi, ka ya kamata in kama wannan ko bai kamata in kama shi ba.
Sai ka tuna min da batun wani, na taɓa jin wani mai sharhin siyasa yake cewa canjin da ake yi na shugabanni a Najeriya, ya ce tamkar canjin rigar mahaukaci ne.
Gaskiya ne.
In aka cire wannan mai dattin a ɗauko wata mai dattin a sake yafawa. To Malam Ismail, muka koma misali abin da ya shafi sauran jihohi, musamman ma jihar Yobe da kuma jihar Sokoto da kuma jihar Kano. A jihar Kano ina ga akwai batun da ya shafi kujerar Kano ta tsakiya, inda mun ga yadda Ibrahim Shekarau ya shiga jam'iyyar APC, wanda kuma shigan shi jam'iyyar APC kai tsaye an ba shi takarar sanatan Kano ta tsakiya, wanda kuma wannan takarar da aka ba shi an yi kusan sasanci ne aka ba shi. Baccin nan kuma again idan muka koma abin da ya shafi ɓangaren Kano ta Arewa, kujeran wato sanata na wannan yankin, shi ma kusan sasancin aka yi. Tunda in ban manta ba akwai tsohon gwamnan Kano wato Abdullahi T. Gwarzo, wanda shi ma ya fito neman wannan kujerar, an yi sasanci. Yau an yi sasanci. Idan muka koma jihar Yobe, sanata, akwai sanata mai ci wanda mazaɓarsu ɗaya da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda kuma shi ma ya janye daga neman sanatan, ya baiwa shi gwamnan jihar dama, kasancewa tenuwan shi ta ƙare, kusan shi ya janye ma gwamna. Bacin nan kuma again akwai shi ma tsohon shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan, wanda shi ma ya janye daga takarar gwamna. Again in muka koma jihar Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, wanda shi ne sanata mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu, shi ma ya janye daga kujerar takara, wanda shi ne fa sanata mai ci, shi ma ya janye ma wani tsohon kwamishina a jihar. Again a mazaɓar Sokoto ta Arewa shi ma wannan sanatan ya janye. To wannan sasancin da ake ta samu, misali kai ya kake kallon wannan batu? Akwai misali alaman cewa a Ana samun ci gaba a wato jam'iyyu, kusan ganin cewa so da yawa irin wannan lokutan za ka samu ana samun rigingimu masu tarin yawa, amma yanzu gashi wurare da dama an samu wannan maslaha, an samu wannan sasancin. Ba ka ganin wannan wani ci gaba ne a siyasa da kuma demokaradiyyar Najeriya?
Eh, shine in ka kalla misali kamar na shi Malam Ibrahim Shekarau da ka fara kawo. Kusan mutum shida ne suke neman kujerar. Ko? So da shi gwamnan ya kira su, aka zo aka yi wani zama. Da
Akwai wanda ce shi ba a ma kira shi ba.
Eh, to, AA Zaura Amma kaga shi ma ya bi sasancin da aka yi.
AA Zaura. Ya ce kuma ya ce ba a kira shi ba.
Saboda mafi akasari in ka lura ai akwai gogewa ya yi tasiri a cikin waɗannan mutane, saboda duk dattawa ne, kusan ba yara ba ne. To duka sun san menene manufar da ya haɗa su wuri guda. To kuma in ka kalli ita siyasar dama duka suna yi, kowa na yi ne don romar siyasar.
To amma kana ganin wannan shi demokaradiyya ne wanda shi Malam Ibrahim Shekarau bai fa daɗe da dawowa jam'iyyar APC ba, su kuma sun fi shi daɗewa a ciki, sun yi ma jam'iyya hidima, sun yi ma al'umma hidima. Kana ganin akwai hikima a yin hakan? Baka ganin su wasu 'ya'yan jam'iyyar ba za su ga cewa wato an ware su gefe ba, an mai da su tamkar saniyan ware?
Eh, to ai ita abin da jam'iyya take kallo, tana kallon ya za a ci zaɓe.